بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan kun lura, za ku ga a gefena na dama da akwai wata fiska mai haske mai annuri, wanda Allah ya albarkace su da ilimi da soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na san kun san wannan fiskan. Babban malami ne kuma ɗan babban shehinmu, shugabanmu Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, mai suna Muhammadu Jawad, wanda ismun ne ala musammahu. Ƙara muku lafiya, Maulana.
Amin, wa antum kazalik.
Allah ya ƙara wa Maulana Sharif lafiya.
Amin, amin ya
Allah kuma ya ba mu albarkan Maulana Sharif.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Na samu wani babban albarka da wani babban tagomashi na wannan ziyara, wanda alhamdulillahi wannan daga alkhairinsu da albarkansu da kyautansu wannan ba komai ba ne.
Allah.
Na samu ziyara a wannan yammaci ko a wannan dare, kuma ya zo ya ga 'ya'yan shi, ya musu addu'a, ya gamu da ɗan uwan shi, muridinsu, ya mishi addu'a. Don haka aka ce bara a muku rowa ba kuma, da ke muna watan Rajab, watan da yake da tarihi a tarihin Musulunci, watan da a cikinsa da akwai abubuwa da dama na ajaib da alkhairai da albarkatu. Daga cikin manya-manyan ajaib ɗin da akwai al-Isra'u wal Mi'raj. To Maulana, muna kamun ƙafa, muna miƙa ƙoƙonmu a faɗa mana wasu kalmomi akan al-Isra'u wal Mi'raj da kuma darussan da suke cikin Isra'i da Mi'rajin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, muna murna na kasancewa cikin wannan majalisi, cikin wannan bakonci mai tarin haske, mai tarin albarka. Ya faɗi abubuwa wanda ni ina ɗauken su a zaman addu'a ne, wannan yabo da ya yi. Dama su salihan bayin Allah a ko da yaushe siffofinsu ne suke baiwa wani. Duk abin da Allah ya musu na karamci sai kaga suna turawa. Kaga, alhamdulillah, kuma yanayin yadda muka kasance, kowaye ya shaida, kowaye ya gani, kowaye ya ga yadda suke wato difa'in janabin hadratan Nabi sallallahu alaihi wasallama, suke isar da saƙon addininsa, suke kare addininsa. Lalle duk wanda ya ga haka ya san sai wanda Allah ya yi masa kaso mai girma, sai wanda Allah ya masa rabo mai girma tukun zai kasance a cikin wannan jajirtaccen yanayi wanda sai wanda Allah ya bawa zai sami kansa a kai. Lalle irin su ni'ima ne. Kuma an amfana, kuma ana amfana. Wannan duka falala ne na Ubangiji. Kuma muna roƙon Allah, kamar yadda suka yi addu'a na tsawon rai, muna roƙon Allah ya tsawaita mana ransu a amfana da amfanin da yake fita daga gare su. Jawahir da durar babu iyaka.
Astaghfirullah alazim. Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin wa iyyakum.
Muna neman afuwa. Wannan kalmomin dai duka dai cikin karamcin ku ne.
La, la, la,
Allah ya ƙara muku yarda.
Amin ya rabbal alamin wa iyyakum. To, maudu'i da aka bani maudu ne gaskiya mai girman gaske. Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj ya cika da darussa na ban mamaki. Ayoyi na Ubangiji masu ƙarfafa imani.
Na'am.
Ayoyi na sanin darajar ma'aiki da kuma sanin wasu abubuwa na kudura na Ubangiji, na mu'jiza wanda take nuna cewa Allah mai yin komi ne.
Na'am.
Ita Isra wal Mi'raj ta faru ne bayan wani yanayi da Manzo sallallahu alaihi wasallama ya shiga.
Na'am.
Manzo dai ya tashi cikin wato gata na ban mamaki.
Na'am.
Haka hikiman Ubangiji yake, shi yatimi ne, amma kuma za ka ji yadda yake a hannun kakansa. Kakansa ya ɗauke sa fiye da yadda ya ɗauki 'ya'yansa. Amma kuma hikima to faɗin fiƙihu su cutar. To ana cikin haka har Manzo sallallahu alaihi wasallama ya fita ya je Ta'if. Ƙissa ɗin ma'rufa, yadda ko'ina ba su ba da karɓan, ba su jazabu zuwa karɓan wannan abun ba.
Saƙon.
Zuwa karɓan wannan saƙon. Ƙurashawa a nan sun ƙi, kuma sun kasance masu izgili, sun kasance masu wato inkari, sun kasance masu ƙoƙarin cutarwa. Waɗanda ake zaton za su ba da makawa, su ma kuma ga sunan yadda suke, su ma sun kushe kuma sun ture. To abun mamaki, ba za mu ce wato Manzo sallallahu alaihi wasallama, Manzo sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanar da shi da abubuwa da za su wakana. Wato darussa ne mamu akan cewa tana iya faruwa ko ina ya rufu maka, kuma babu inda za ka koma, ko ina ya toshe, to ina za ka koma? Ga Allah subhanahu wa ta'ala. To
wato idan kaga kowace ƙofa ta rufe a gaban idonka, to in dai kana tare da Allah, kamar akwai wata ƙofa ne a sama wanda take jiranka.
Ai haka ne, akramakumullah. Ka zo waje, ka kawo mu gurin. Wato duk lokacin da ƙofa ta rufu maka, to an buɗe maka wani ƙofar ne. Duk lokacin da ka ji ta ko'ina ta rufu maka, to an so maka ka koma wani ƙofan da ba ta rufuwa ne.
Allah, Allah.
Duk lokacin da ka ji babu wani da yake jin kiranka, to ba a so ka yi ta'alluki da su ba ne. An so ka yi ta'alluki da mai jin kira a koda yaushe, wanda shine Allah. To a nan mamu ake ba da darasi, dan shi Manzo ai sallallahu alaihi wasallama ta'allukinsa ai bai taɓa yankewa daga Ubangijinsa ba. To a nan yake ba mu wani addu'a na ban mamaki, inda yake cewa addu'an sannan, Allahumma ilaika ashku, inni ashku ilaika da'fa quwwati wa qilla hilati wa hawani ala nas.
inni ashku ilaika da'fa
To kaga wannan addu'a ne wanda take nuna wato gazawan mutum, kuma take nuna cewa muntahan wadatuwan shi sai da Ubangiji shi.
La ilaha illallah.
Babu madogara sai da Allah. Babu mafita in ba ta wajen Ubangiji ba. Sannan kuma take nuna duk wani kunci da za ka shiga na rayuwa ba komi ba ne. In dai Allah ya yarda da kai.
Allah ya yarda da kai. Wato shi yasa a ciki yake ce, "In lam yakun bika ghadabun fala ubali."
alayya Fala ubali.
La ilaha illallah.
To a nan fushin Allah ne. Tsakaninka da Allah. Wato wannan shine abin da Annabi yake so ya koya mana a cikin wannan waƙi'a, a cikin wannan hali da ake ciki. Dan shi Annabi shirunsa darasi ne. Maganan shi darasi ne. Abun da ya faru da shi darasi ne. Duk abun da ya shafe shi darasi ne. Kai zamanin shi kaɗai ma in an ɗauke ta darasi take. To shikenan, bayan wannan sai Allah ya so ya nuna wani mu'jizansa na ban mamaki. Mu'jiza na ban mamaki, tafiyan shekaru aru-aru a yi su a cikin lahza. Wato ana so a ce wa mumini, misali ne, ana so a ce wa mumini a nan babu abun da ya fi ƙarfin Ubangiji Ta'ala. Shi yasa Allah da yake magana akan wannan Isra'i da Mi'raji, farko ma sai da ya fara da tsarkake sa. Al-Imam Sha'rawi da yake magana a nan gaban ya ce ai Allah ya fara magana akan Isra'i da Mi'raji da bayanin tsarkake kansa daga wannan al'adu namu, wato hukuncinsa da yadda yake tafiyar da lamuransa ya sha bamban da al'adun da mu muke ciki. Mu a nan sai shekara da shekaru tukuna za ka iso guri.
Amma wajen Allah ba haka ba, shi ya yi mu sai bayan shekaru za mu Shi ya tsarkaka daga wannan.
Shi ya tsarkaka daga wannan. Wato lamarinsa ba lamari ba ne da yake muƙayyad da lokaci ko da zamani.
Allahu akbar.
Wa ma amruna illa
wahidatun kalam la, aiwa, aiwa, hakaza.
wahidatun
Alhamdulillah. To a taƙaice Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama manzo sallallahu alaihi wa sallama da wannan Isra'i da Mi'raji. A nan a cikin mintuna 10 da aka bayar.
Ai Maulana, ba wai zukata sun buɗe, amma mance da ma
A cikin mintuna dai da aka bayar.
Ka san in an ce minti 10, to ana nufin kowane minti ɗaya ana nufin shi ne minti 10, ana nufin wato kamar minti 10 sau 10 kenan.
To wannan dai ina ga za a haɗa da mintuna da akramakumullah za su cika nasu bayanin. A taƙaice shi idan mun ce za mu yi magana akan Isra wal Mi'raj daki-daki, wato abu ne wanda yake mai faɗin gaske. Sai dai shi Isra'i da Mi'raji kowace lahza a cikinta akwai darussa. Na ɗaya, an dunkule tafiyan wato ɗarurukan shekaru a cikin dare ɗaya. Mumini idan ya tuna wannan zai fahimci cewa iko ne na Ubangiji. In ɗalibi yake, in yana gani ya makara, to zai gane cewa Allah da yi Isra'i da Mi'raji yana iya ya bashi abun da ana samun shi a shekaru aru aru a cikin lahza, a cikin lokaci guda. Yaƙini ne da Ubangiji. Wato mutum in attajiri yake ya ga an makara, an tsallake shi, to kaga ya yi dogaro da kanshi ne ya sa ya ga an makara. Amma dai in dai ya tashi ya yi ƙwazo kuma ya sani cewa ba dabarun shi ba ne asalin ci gaban shi, wa innama wato da ikon Allah ne ci gaban. Ya haɗa da wannan ijtihadin, zaka ga ya samu, tunda dai Allah ya ce kamar yadda kuke sharhantawa, kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. To kaga har wanda ba mumini ba ma, inda ya zub da guminsa Allah yana bayarwa. To kai a zaman ka mumini, in ka zub da guminka, ai Allah zai isar da kai zuwa wato abin da kake buƙata. A taƙaice, akan wannan lokaci da aka dunkule, wato mumini zai fahimci cewa lalle akwai kwanciyar hankali ga wanda ya koma ga Ubangijinsa, kuma babu abun da zai gagari Ubangiji ta'ala.
To Maulana, kaman da akwai bambanci ne tsakanin Isra'i da Mi'raji ko duk abu ɗaya ne?
La, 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 Isra'i da Mi'raji akwai bambanci.
Na'am.
Dan ita kalmar Isra ai tafiya ne na dare kamar yadda kuke faɗi a karamakumullah.
Maulana.
Kuma shi abu ne wanda ya taso daga can wato Makka zuwa daidai wato Baitul Maqdis.
Na'am, na'am.
Nan Isra'i take karewa. Urujin kuma shine daga wato abun da ya shafi daga nan zuwa sama na ɗaya, sama na biyu, sama na uku, haɗuwansu da Sayyidina Adam, wannan duk yana cikin tafiya na uruji.
Uruj.
Uruji. Sai dai a cikin kowace lahaza akwai irin nata darussa.
Na'am.
Sun tashi da buraka, sun isa Baitul Maqdis, sun ga abubuwa a hanya. Amma manzo sallallahu alaihi wasallama bai juye nan da can ba. Abun da yake gaban shi, mission da yake jiran shi, shine hankalin shi yake gurin. Rashin juyewansa shi ma akwai darussa a ciki. Rashin juyewansa nan ba wai ya taƙaita akan halin Isra'i ba ne, har da uruji. To kaga idan mutum ya ɗauki rashin juyewa darasi ne, ai mu muna da duniya ta ruɗar da mu, mun juye mata, mun bar abin da aka nemi mu da ita. Har Ibnu Ata'illahi yana cewa, ijtihaduka fima tuliba minka, fima dumina laka, wa taqsiruka fima dumina laka, tuliba minka dalilun ala intimasil basirati minka. To sannan kuma ita kanta son zuciya namu, ita ma wata rana muna barin abun da ya kamata mu bi son zuciyarmu. Alhali mu Allah ya mallakar da wato ranmu gabaki ɗaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda da ya ce annabiyu aula, ko kuma annabi'u a wata riwaya, aula bil mu'minina min anfusihim. To saboda haka aula Ka bi na Annabi, ba na son zuciyanka ba. Amma wata rana muna iltifati mu juye mu koma wa son zuciya har ta mantar da mu cewa akwai tafiyan da yake gabanmu. Sannan kuma akwai Shaiɗan wanda shine aduwwi namu. Kaga a tafiyan nan ana so a ce mana Annabi fa abubuwa da dama ga su nan ta nan da can bai juye musu ba. Me yasa bai juye musu ba? Saboda kuma a rayuwanku, a tafiyanku na duniya, ku ɗauki misalin waɗannan abubuwan, ba abun a juya musu ba ne. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shaitan Allah ya yi shi wato aduwwi ne, wato tabbas maƙiyi ne ga mutum. Kuma Allah ya, shi kaɗai ne Allah ya umurta a ɗauke shi ma abokin adawa, abokin gaba. To amma abun mamaki sai ka ga wata rana mun fi karɓan na Shaiɗan ɗin akan na wanda Allah ya ce a kan shi bil mu'minina ra'ufur rahim. Wato saboda me yasa? Saboda mun manta da wannan lahazozi na rashin juyewan Annabi yumnan wala yusra. Yumnan wala yusra. Wannan yana daga cikin adab na wato adaban nubuwa da kuma adab da ake wato saminta daga irin tafiyansu. Dan an ce za shiga adab, wato za shiga wani kogi daban.
Wani babi ne kuma.
Wani babi ne daban. Kamar yanzu in muka ce adab Sayyidina Ibrahim, a ce ga wuta nan an haƙe ta, tsuntsu idan zai wuce ta sama ma zai halaka, babu ƙwari da zai iya tsallake wannan wutan. Mala'iku a umarce su su tambaye shi, kana da wani buƙata ne daga gare mu? Buƙata ɗaya in dai kamar wato ni ya ni aka samu, kaga buƙata ɗaya dai a kuɓutar da ni daga wannan wutan. Amma shi ya ce, a in dai daga gare ku ne, ba ni bukatan komai. In daga gare shi ne, ilmuhu bi hali aghna min su'ali. Wato saninsa da yanayin da nake ciki ya wadace ni, ba sai na ce komi ba. Kuma bai ce komin ba, kalima ɗaya aka ce ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbi Allahu wa ni'mal wakil. To kaga Allah kuma ya cece shi, ya cece shi. Sannan daga cikin irin wannan adab, kamar yanzu Sayyidina Musa, mutane 40 ne suke ɗaga wato bakin rijiya ko kuma murfin rijiya, amma shi kaɗai yana iya ture ta. Yana iya ya yi wa kanshi wato hanyar kasuwa, ya ɗauki wannan abun dama, hanyar da zai samu kasabin shi, kuma halal yake. Amma kuma ya dogara da Ubangijinsa, dan wajiba na lokaci ɗaya, abincin da zai kashe mishi yunwa na lokaci ɗaya, ya ga babu amfanin ya yi dogaro da kanshi, ya koma wa Allah akan loman da za ta kashe mishi yunwan shi na yanzu. Ya ce, "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir," kamar yadda kuke sharhanta. Akramakumullah. Sai muka ga a cikin kissan Annabi Isa a irin wannan adab, wanda a koda yaushe in ana maganan annabawa, kulluhum min rasulillahi mulnayuwa. To a taƙaice Sayyidina Isa da Allah ya ce masa, a anta ko kuma a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Bai ce a taƙaice, ya Ubangiji, ban faɗi haka ba. To an taɓo abun da su a tunaninsu abu ne wanda ba a taɓowa. A nan ana magana ne na tuhuma. Shin kai ne ka ce wa mutane ko kuma mabiyanka, al'ummanka, su ɗauke ka da mahaifiyarka wato abun bauta? To kaga inda a ce wani ne zai yi ƙoƙarin kuɓutar da kanshi ne a nan. Ba ni ba ne. Amma shi kuma sai ya fara da, a'a, ai tsarkaka ya tabbata gare ka. Subhanak. Subhanak. Wato kaga sai da ya tsarkaka Ubangiji daga mummunan wato irin wannan abun, a kauce da ibada zuwa inda bata dace ba. Wato hammin shi ba wai kuɓutar da kanshi ba ne. Hammin Irda'u rabbihi ne.
irda'u rabbihi.
Sai da ya gama wannan tukuna ya zo daga baya yake gaya masa, yake cewa, "In kuntu qultuhu faqad alimta." A nan bai ce ni ban faɗa ba. In na faɗe shi, ai ka fi ni sani haka, ya Ubangiji.
Kaga sai aka mayar da ilimi ma Allah. Nan ma sai ya zamanto wani hanya na tafwidi ga Allah wajen ilimin shi da buwayen shi.
na shi ma wani Sannan ya ƙara tabbatarwa Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ka san abun da yake raina, ni ko ban san abun da yake rainka ba.
Sai ya tabbatar da kaskanci ma kansa da buwaya ma Allah kuma.
Da buwaya ma Allah.
La ilaha illallah.
To wannan a Sayyidina Isa kenan.
Isa.
A Sayyidina Nuh, Sayyidina Nuh shi kuma wani irin ladabi ne ma Ubangiji bayan an zarge shi, an nuna cewa la'illam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin. Sai a nan ladabinsa ga Ubangijinsa, shi an ce in baka tsaya, in baka bar wannan abun da kake faɗi ba, abun da kake kiran mutane zuwa shi ba, wanda su a wajensu wani sabon bidi'a aka zo da shi, za ka zama daga cikin almarjumin, wanda za a rajama su, ko ba haka ba? To a nan fa kaga mutane da suka nemi su halaka ka, ai su za ka fara ƙara ka kai ƙaransu wajen Ubangiji. To shi ba wannan ba ne, taɓa shi shakhsana ba ita ba ce abin da yake gaban shi, wa inna ma risalan Ubangiji. Sai ya ce qala rabbi inna qaumi kadzabun. Bai ce rabbi inna qaumi aradu an yarjumun ba.
Damuwan shi takzib din shi da aka yi.
Damuwan shi takzib nashi, kuma takzib nashi ba shi ba ne, takzib na risalan Ubangiji.
Takzibin risala. Takzibin risala.
A nan an karyata wato saƙon Allah ne. Su da suka ce za su jefe shi, za su halakar da shi, kamata yi ai in ya tashi zai kai kara ya ce ya Ubangiji fa ni fa an so a halakar da ni, Ka tseratar da ni.
Ka tseratar da ni.
Amma shi ba wai yana magana ne a kan shi ba.
Shi ba.
Mission da ka tura ni da shi, ya Ubangiji, an karyatar. Nan ya dakata, bai kawo ƙara ba. To idan muka zo Sayyidina Al-Khidir da Sayyidina Musa, shi ma kuma akwai wasu ladubba da za mu ƙara ɗauka a wannan gurin, kamar lokacin da ya bula wannan kogin jirgin ruwa, ya ce amma safinatu fakana limasakina fil bahri, ya ce fa'arattu an aiba, yana so ya aibanta ta. Duk da umarni ne bai Yawwa, bai dangana haka ga Allah ba.
nasabta ta ga Allah ba.
Da ya zo batun
kashe yaro.
Batun kashe yaro, sai ya ce wa ammal gulamu fakana abawahu muminaini, ya ce fa khashina.
Fa khashina.
A nan kaga bai ce fa khashitu ba, dan shi Qur'ani yana da wani hikima na ban mamaki. In ya ce fa khashitu, to duk wanda ya zo karanta wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi, zai ce ai sayyidina Khidir ma ya shiga cikin lamarin. Amma sai aka ce fa khashina, aka barta haka. Amma da ya ce fa khashitu, to kaga zai shiga cikin wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi, wanda shi kadai ya kadaita da lamarin rai.
Wa ma utitu min
min al-ilmi illa qalila. Sai aka
kuma kaga a gaba bai ce, a gaba kuma sai ya ce fa'ara da rabbuka.
Fa'ara da rabbuka. A nan kuma
can wajen abi sai ya ce, can wajen ya ce fa'arattu an aibaha.
Fa'arattu an aibaha.
Nan kuma sai ya tabbatar da shi ma Allah.
Na'am. To wannan daga cikin abubuwa da suka wakana kenan. To akwai kuma irinsu sayyidina Ibrahim da yake magana ya ce allazi khalaqani, ya ce fahuwa yahdin. Yana magana wanda ya halicce shi shine an mai shiryar da shi, ko ba haka ba? Ya ce wallazi huwa yut'imuni wa yasqin. Sannan shi wanda yake ciyar da shi, Ubangiji ta'ala, shine mai shayar da shi. Da ya zo kan rashin lafiya, bai ce wanda yake sa ni rashin lafiya, ya ce wa iza maritu, in na yi rashin lafiya.
Ni ne nake rashin lafiya.
ladabi ga Ubangiji.
Ba wai Allah ne yumriduni. Allah, Allah, Allah.
To wannan yana daga cikin ladubbansu.
Wato idan na lura cikin wannan annabawa da ka kawo laddubansu, ka kalli annabawan da suka taru wa manzan Allah ne a Baitul Maqdis.
A Baitul Maqdis.
Wato manzan Allah daga wannan al'adab ɗin da ya fito, tunda shi ba shi ya ce ma Allah, Allah ka yi Isra'i da ni don ka rarrashe ni ba. Kawai Allah ne saboda ya ga haƙurinsa da kuma sadaukarwansa da kuma tafwidinsa, Allah sai ce to ka zo ka yi Isra'i. To sai kuma ga su ma annabawan da aka zo aka tarar da su, su ma ɗin wasu darussa ne na daban.
To ka zo ka Isra'i. Wasu darussa. To babban darussa shine wa'annan laduba da aka ambata a nan, an ce Annabi Isa, an ce Annabi Musa, an ce Annabi Ibrahim, an ce Annabi Nuhu. Sai aka zo kuma aka tattara waɗannan gabaki ɗaya, aka ce kai ne limamin suka ja su.
La ilaha illallah, la ilaha.
To ana so a gaya mana ga shi nan, wato matattaran ladubban gabaki ɗaya na Ubangiji an tattara su a nan, ga kuma matattarar da limaminta gabaki ɗaya, wato Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi yake ɗauke da wannan sirrin gabaki ɗaya. To bayan haka aka tashi aka ya ja su sallah. Bayan an ja su sallah, abun mamaki, a cikin tafiyan an ga Annabi Musa, kamar yadda kuke faɗi, yana sallah a cikin kabarinsa ko. Abun mamaki, wannan zai sanya wa mumini wato sanyi a zuciyan shi, sanyi a ran shi. Me sa? Ashe in na mutu, cewa in na mutu ba rayuwa ba ne ta ƙare. In na mutu ashe har yanzu ina nan tare da Ubangiji na. Kaga mahaddacin Qur'ani zai ce, a ashe ina iya tilawa da tilawa na. Kaga me an ga Annabi Musa yana raka'o'i, mai yawan salloli, zai ce, a ashe ni ma ina nan haka.
Sosai, sosai.
Ashe barzahu ita ma wata rayuwa ce.
Wata rayuwa ce.
To wannan duka kamar ana kwantar wa mumini Wanda da hankalin shi, wanda ya cika da son Manzo sallallahu alaihi wasallama.
da hankalin shi.
To babban abu dai haduwan shi a kowane ƙofa na sammai a kwankwasa, kuma a ba da labari a har ya zo ne, har an umurta ya zo ne, har
Ko azumi ba, mu dai muna son sa.
Allahu akbar.
Allah ya bar mu da shi. Na'am, Maulana.
Wato da ka kawo wannan kaliman, muna a cikin wato muzakaranmu na Riyadu Salihin a can Maiduguri.
Na'am.
Sai muka kawo zancen ni zan daina karanta hadisan kawai, wato irin a karanta hadisin da nassin shi na kawai za a ba da tarjaman shi, ba sai an karanta ba. Sai dai Umar, Imam Umar yake ce mini, ai to wannan kuma wani abu zai wuce mu. Karanta nassin da Larabci zai sa mu ci karo da salatin Annabi a ciki.
La ilaha.
To kaga idan an rage, ya ce in kuma aka rage shi, an rage salatin Annabi.
Ka ji wani lafta.
Saboda haka da ko don salati a ci gaba da shi.
Subhanallah, subhanallah.
To ai hanyoyi da za su
Ka ji wani lafta fa wanda kawai daga zuciya ne kawai.
Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Ilaha illallah.
Sai na ji takaicin mai sa ya fito hakan, hakan ya fito daga bakina da farko cewa za mu daina din.
La ilaha illallah.
To kuma shi haka lamarin Ubangiji Ta'ala yake, in yana so ya isar maka da sako, za ka ga za ka yi tuntube sai kuma a ɗaura ka a hanya.
Allah.
Shine ni'imar rayuwa ɗin nan. Wato tuntube da za ta sa ka kasance a hanya, wato kada ta kase daga kai. Kuma zama da salihan bayin Allah da za su gane maka hanya, kada Allah ya shamake ka da shi. Wato irin wannan jalsa da ba zata kawai mun zo, kuma ba a nemi wani abu ba, sai aka ce a tashi akan abin da ya shafi sirar Manzo. Allah kada ya hana mu irin wannan jalsa.
Amin, Maulana.
Wato gaskiya mu ne da riba na zuwa wannan
Astaghfirullah al-azim.
Almajlis al-mubarak.
Astaghfirullah.
Alhamdulillah. To dai a taƙaice, haduwansa da annabawa, kowane lokaci in an kwankwasa ƙofa, cikin halin murna ya juya hannunsa na hagu ya yi fushi, saboda a hannun dama ga adadin iya wanda suke na jikaninsa wanda Allah ya musu aljanna, a hagu gashi nan kuma wanda ba su samu rabo ba, suna cikin wuta. Wato wannan kamar ana so a ce maka rayuwan ba a fita daga cikin abu biyu, babu tsaka-tsaki, ko wuta imma shakiran wa imma kafura.
imma shakiran wa imma
Ko kana cikin wato waɗanda sun wato sun kasa sun ci moriyan godiya ma Ubangiji, sun ba da haƙƙinta, ko kuma kana cikin wanda sun butulce kuma ta tafi da su. To kuma ahlut tazkiya, kamar yadda suke faɗa ahlul irfan, shi rayuwan gabaki ɗaya ma baya fita daga halayya guda huɗu wanda a dunkule su ne kawai. Ko ka kasance cikin ni'ima na Ubangiji Ta'ala, to ana buƙatan ka yi godiya. Ko ka kasance cikin jarrabawa, ni'ima kenan, to ana buƙatan ka da haƙuri. Ko ka kasance cikin wato ɗa'ar Ubangiji, duk ɗa'an da babu ikhlasi a cikinta ba za ta kai ba. Ko ka kasance cikin ma'asiya, to hanyar tuba ba a rufe ta ba, muddin rana ba ta fara fita Ta yamma ba.
ta yamma ba.
To wannan duka dai abun da za su taimaka wajen tsallakewa, abun da kuma za su taimaka sa yana tare da shi, akan cewa shi ne karramamme mafi karamci, akan cewa wannan Isra'i ɗin nan karamci ne daga Ubangiji da karramawa. To abun mamaki kuma Isra'in da Mi'rajin gabaki ɗaya an zo da sallah ne.
La ilaha illallah. Shine saƙon da aka je zuwa da shi.
Shine wannan karramawan duka.
Shi yasa kuma ita sallan ta zamanto ita ce qurratul ayn.
Qurratul ayn.
La ilaha
Shi yasa a nan yana cewa arihna biha ya Bilal.
Arihna biha ya Bilal.
Arihna biha ya Bilal, wato hutar da mu, hutar da mu da ita, kamar misali shigar da mu cikin hutunta.
La ilaha illallah. Wato wannan baƙin cikin da wannan jarabawan da manzon Allah ya gamu da shi na amul huzni, to ana son a kawo wani saƙo wanda wannan saƙon shine maganin kowane irin, shine mi'rajin bayi ga baki ɗaya.
Shine
Waju'ilat qurratu aini fi salah.
Fi salah.
La ilaha illallah.
To ita wannan sallolin nan gabaki ɗaya abun da ta kunsa, wato an ba da ita. Ko me ana saukar da shi ne. Alkur'ani da girmansa an saukar da shi, an yi wahayinsa ne. Zakka an zo da shi ne, an yi wahayinsa. Rukunan musuluncin nan gabaki ɗaya kowanne, amma sallah shi dai an ɗauko shi ne an zo da
An karɓo shi ne.
An karɓo shi ne an zo da shi, kuma a lokacin da ake yi wa annabi sakayya aka mishi sakayya da wannan sallah.
Allah.
Ashe mumini ana so a ce masa kai fa baka da wani gata da ya wuce wato abin da annabi ya zo maka da shi, wato sallah ita ce farko. Ya ce Sayyidina Umar in zai tura wa gwamnoninsa zai ce musu inna ahamma amrakum indi sala. Ba ku da wani lamari wanda ya fi sallah muhimmanci a wurina.
Sallah.
Wato kamar ana so a ce maka gatanka, kusancinka, wato kasancewanka wato tsarkakakke, wato siratul mustaqim naka, ka tabbata cewa sallan nan ka same ta. Shi yasa aka ce a kiyama in an bincike ka an same ka wato akwai matsala da sallah, to kome ya watse cikin lamari, Komai ya lalace.
Komai ya lalace.
To wannan sallan tana kunshe da takbiratul ihram, wanda in babu ita babu wannan sallan. Wannan takbiratul ihram kadai in ka haƙƙaƙu da ma'anoninta, in ka haƙƙaƙu da ma'anoninta ka tsallake lafiya. Wato Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la kabira siwa. Wato in ka ce Allahu akbar, kamar yadda a sallah da ka ce Allahu akbar ta hana ka juyewa hagu, ta hana ka juyewa dama, ta hana ka juyewa baya, ta hana ka magana da wani abun ƙauna. Kenan a nan kamar kana ƙaryatar da cewa abun ƙaunanka na nan duk majazi ne. Wato ƙaunar gaske, ai duk abun ƙauna na gaskiya shine zai iya hana ka magana da abun ƙaunanka majazi.
Ko kuma shine ma sirrin annabi ma zagal basar wa ma daga yanda ya fuskanta bai waiwaya ba, bai juya ba, bai kalli ko ina ba.
Ma zagal basar. To ita ce kuma abun da aka umarce mu da ita a sallah.
Aka yi tahqiqinta a cikin sallah.
Aka yi tahqiqinta a cikin sallah, amma a dunkule aka baka aka ce maka takbiratul ihram da ita zaka fara. In takbiratul ihram da ita zaka fara, in ka haƙƙaƙu da takbir.
Bari dan Allah. Annabi bai taɓa yi dan kansa ba. In ya yi fushi dan Allah ne, in ya bari dan Allah ne. Ai Sayyidina Ka'ab bin Zuhair ya yi hija'i ma a da, amma da yake Annabi shi baya duba na kansa, na Allah ya fi masa.
Shehu Ibrahim ya ce wa yagdabu lil maula.
Allah, Allah, Ma Allah ne.
Fishinsa kawai ma Allah ne.
Haza huwa muntahal kalam. To wannan kuma takbiratul ihram, wato tahaqquqi da kabbara a cikin rayuwarmu. Allahu akbar ya zame mana shine komi a cikin rayuwarmu. Wajen halal da haram, ka sani na Allah shi yake sama.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Wajen wato ta wajen wato mulatafan yara ƙanana. Rayuwa Shine wato sallah, shine sallah.
Shine sallah. In ka ga dama ka riƙe, in ka ga dama ka jefar.
In ka ga dama ka jefar. Kuma mukullin tsiranka a rayuwa Allahu akbar. Allah shine sama akan komai.
Haka ne.
To sai aka zo aka ce maka Suratul Fatiha idan babu ita, ita ma babu sallah. Kamar an ce maka ga kundinka, ga kundin nan ta hada da godiya ma Allah, ta hada da rahamansa, ta hada da maliki yawmiddin. Aka ce maka maliki ko maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. A cikin ranakun nan da Allah ya baka ga baki ɗaya ba ambace maka kowane rana ba illa ɗaya tak, shine yawmiddin.
La ilaha
Amma kuma shine mamallakin wanda suka wuce ɗin ma.
Astaghfirullah.
Amma aka ce maka kawai yawmuddin ɗin ne.
Aka yi takhsisin ta.
Aka yi takhsisin ta. Sannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A taƙaice dai a ƙarshe ya ce ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas sirata, ka shiryatar da mu ko ka shiryar da mu tafarki wato madaidaici. Sai ya ce tafarkin waɗanda ka an'amta musu, ka ni'imta musu. Ya ce minan nabi'ina wasiddiqina wa shuhada'i was salihin. Minan nabi'ina kamar an maida kan Isra'i wa Mi'raj ne. To tunda an zo an fara da annabawa, sai aka ce maka Isra'i wa Mi'raji shi aka aje su limamin su. Kamar an ce maka minan nabi'ina, kaga shine limamin su, sai aka zo aka ce maka laqad kana lakum fi rasulillahi
uswatun hasanatun liman kana yarju.
To dai an zo gurin. Wato ba yadda za a yi, ba za kowace hanya ka bi zai maida ka izuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Atalna.
Ma ataltum, ay ansaitumuna anfusana.
Mun yi mutawala Alhamdulillah.
La na'rifu aina nahnu al'an.
To
mu kanmu ba mu san a yanda muke ba yanzu haka.
yanzu dai Sai a mana
Ni abin da zan ce shine Allah ya ƙara muku yarda, Maulana.
Amin.
Kuma
Akramakumullah wa iyyakum.
Wannan gwalagwalai na alfaz da hikimomi da darussa da suke ƙunshe cikin wannan ba abu ne da zaka karanta shi a littafi ba. Akwai abubuwan da wato tahqiqi cikin tafiya zuwa ga Allah shi yake kai mutum zuwa ga ɗanɗana wannan ma'anan. Duk lokacin da kuma yake so ya bayyanar da wannan ma'anan, to waɗanda za su fahimci ma'anan sai waɗanda suka san lahja na ahlul ma'ani ɗin.
Ya Allah.
Hadisun ruhi lil arwahi yasri.
Allah.
Magana ne da yake tasowa ba tare da wato wai hayya a maganan akai ba, kawai kaman zuciya ne take magana da kanta. So gaskiya alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa kun ga uwa Saidi
Saidi Abdullah.
Saidi Abdullah.
Umar Sa'id.
Muhammad Sa'id.
Saidi Alkali.
Saidi Alkali.
Saidi
Saidi Usman, wannan ɗan Bauchi ne.
Ɗan Bauchi ne.
Saidi Ahmad.
Saidi Adam.
Adam Misau.
Misau. Na'am.
Ga kuma GM namu.
Allah, alhamdulillah.
General Manager.
Masha Allah.
Sai kuma Malam Baban Karatu, sai Malam Dawud, alhamdulillah.
Na'am, alhamdulillah.
To Wannan zama alhamdulillah ta zama ta samu dukkanin rukunan alkhairi da albarka.
Alhamdulillah.
Maulana, sai a yi mana addu'a.
Alhamdulillah, antumul khair. Mun kasance a nan, alhamdulillah.
Ma'anonin suke zuwa.
Allah, haza min husni zannikum. Taqabbal Allahu minna wa minkum.
Amin ya
Muna godiya sosai da wannan karramawa.
Kuma dama nan gidan karamci ne. Allah ya saka wa jazakumullahu khairal jaza. Sai mu yi fatiha. رب لا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا بعيدا إلا قربته، ولا غافلا إلا أيقظته، ولا شقيا إلا أسعدته، ولا محروما مقترا من الرزق إلا أرزقته برحمتك يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى في الحرم، بجاه من بيته في طيبة حرم، بجاه من بيته في طابة حرم، بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم. فرج بها كربنا يا واسع الكرم، فرج بها كربنا يا واسع الكرم، فرج بها كربنا يا واسع الكرم. Maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa yarda. بجاه سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أختموا لنا.
صلاة الفاتح. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
جزاكم الله خير الجزاء، أكرمكم الله، أعزكم الله.
الحمد لله. الحمد لله.